Ko hulan nan da kake gani ta kaina, ta sanadiyar Ashifa na same ta. Ko makan nan da ka ga na zo, ta sanadiyar Ashifa na zo ta. Ko abinci ka ga ina ci, wannan sanadiyar wannan karatun ne. Gabaki ɗayan rayuwa ta wannan karatun ne ke riƙe da shi. Ko me in ka gan shi a hannuna, to kar ka tambayi wani abu, wannan karatun ne, albarka wannan karatun ce ta bani shi. Inda za a ce za a ɗauke jimillar wannan karatu daga rayuwata, to in ka shafa za ka ji bana nan. Alhamdulillah, na fara karatun Alkur'ani mai girma a makarantar wani babban malami wanda amini ne ga shi kakana Shehu Ali Harazimi, wato Shehu Malam Isa Mandawari, inda muka yi wani yanki na Alkur'ani a nan. Daga nan kuma muka koma makarantar gidan Sarkin Tsakuwa a hannun Malam Baffa Muhammadu Bello kenan, muka nan muka yi sauka Alkur'ani. Kuma alhamdulillah, bayan nan mun yi karatuttuka da dama a zaure. Daga nan kuma a haɗe za a ce mun yi karatun nizamiya, inda bayan ita wannan makaranta ta islamiyya da muka yi ta Shehu Malam Isa, sai na tafi wato makarantar Shahuci, wato Aliya kenan, inda nan na shekara 6. Daga nan zuwa makarantar wato a legal, daga nan zuwa Jami'ar Bayero, na digiri na ɗaya, na biyu, wanda a yanzu ina kan digiri na uku.
Me yasa ka fi karkata hankalinka wajen yin karatuttuka da ke faɗin darajojin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
To alhamdulillah, a gaskiya ni ina godiya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya sanya babban rabona shine karatu da ya shafi sha'anin Manzan Allah. Duk karatuttukan da muka yi da duk abubuwan da muka yi, kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala cikin baiwarsa da hikimarsa sai ya ɗauko mu ya ajiye ni a karanta littafin Ashifa, wanda wannan littafi yau shekaru da dama, wajen shekara 20 da wani abu ana karanta wannan littafi.
A waɗanne irin alherori za a iya cewa ka samu a dalilin karatun wannan littafi na Ashafa ko kuma karatuttukanka na faɗin darajojin Manzan Allah?
Ai abin da zan gaya maka shine, duk abin da ka ganni da shi yanzu a duniya, ƙarami ne ko na tsakiya ne ko babba ne, ban same shi ba sai ta sanadiyar wannan karatun na Ashifa. Ko hulan nan da kake gani ta kaina, ta sanadiyar Ashifa na same ta. Ko makan nan da ka ga na zo, ta sanadiyar Ashifa na zo ta. Ko abinci ka ga ina ci, wannan sanadiyar wannan karatun ne. Gabaki ɗayan rayuwa ta wannan karatun ne ke riƙe da shi. Shine abin da zan gaya maka. Kuma dama duk wanda ya so Manzan Allah, ya bi shi, ya karanta lamarinsa, ya bibiyi al'amuran shugaba, to Allah zai masa wannan kyautar. Komai, duk abin da ka sani, komai in ka gan shi a hannuna, to kar ka tambayi wani abu, wannan karatun ne, albarka wannan karatun ce ta bani shi. Inda za a ce za a ɗauke jimillar wannan karatu daga rayuwata, to in ka shafa za ka ji bana nan. Yawwa, shine abin da zan gaya. Yawwa.
To kamar yadda ka ce muna Makka kuma gama a birnin Madina, garin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kaji ka kusa da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
Allahu akbar, Allahu akbar. Ai wannan kuma ba zai faɗi ba ai. Eh, wannan bayaninsa ba zai yiwu ba, sai dai in an zo garin Annabi, to haƙiƙa kamar yadda masu yabansa suke cewa, man zarahu fallahu yaghfiru dhanbahu. In ka ziyarci Annabi, farkon karamcin da zaka samu, Allah zai gafarta ma laifukanka. Domin Allah ne faɗa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To yanzu aka ce ja'uka ɗin nan, in fa ka zo Madina kai ma ka shiga cikin ja'uka ɗin nan. Sun zo gurin ka da duk wata matsala, mutane sun zalunci kansu, za su zo gurin ka ya Rasulallah. Idan an zo gurin Annabi, a nan Allah ya ce lawajadullah. Kaji fa, To ka ji wani zance da Allah yi. To yanzu ina bayani zai iya yiwuwa ka ce ka iya bayanin jimla, ka sawwara wa mutane sirrin da ɗan adam yake samu idan ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da za a ban takarda da alƙalami a ce na rubuta iyakanta wannan tafiyar da na yi yanzu, a ce in rubuta ajaibu da halaye da abubuwa da na gani na sha'anin manzo Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan iya rubuta ɗaya bisa ɗarin abin da na gani. Ka duba dai shabbakinsa, ka zo ka kalli yadda nan, ka duba Larabawa ne, ka duba adadin motoci, ka duba adadin ajaibu na Allah iri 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 ga sunan, wanda duk a taskarsa lam Allah yana nuna alama ne cewa annabin nan ba abin wasa ba ne, annabin nan ba abin wasa ba ne. Saboda haka lallai farin ciki kan ya tabbata gare mu, da godiya ga Allah da kuma roƙon Allah dukkan 'yan uwanmu ahbabu Rasulullahi wanda ba su zo wannan halara ba, su ma Allah ya kawo mana su. Allah ya buɗe ƙofa dukkanin masoya, duk kowa izo ijarci manzan Allah. Wannan shine babban burinmu, mutum ya zo wannan gari haramin Maka, Madina, kuma a tashi kuma a je haramin Maka a gabatar da aikin umra. Duk aikin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Can a tan aka haife shi, nan kuma nan Allah ya dawo da shi. To kaga abin ba a cewa komai, cikin karamci ne. Kuma Allah yana nuna ishara babba cewa ka duba saukarsa, da fa garin nan sunansa Yasriba, Yasribu sunan garin nan, ma'ana gari ne wanda banda shi umanci ba komai a ciki. In mutum ya shigo sai ciwo, sai tsananin kunci, sai wahala, sai tashin hankali, ba a son zuwa garin. To dan Allah ya ajiye alama cewa in an jingina da Annabi canjawa ake daga halin kunci a koma halin ɗaukaka. Sai ita ho Madina, yana shigowa Madina ya ta zama ɗaiba. Kuma yanzu a cikin garin nan akwai yankin aljanna ina nan, ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil jannati, a cikin wannan garin.
Da ko zan so malam ko da abu guda ɗaya, tun da ka ce ajaibu da yawa ka gani, inda za a baka alƙalami da takarda ba za ka iya ƙididdige dukkanin ajaibin da ka gani ba. Menene abu guda ɗaya da ya burge ka?
Yawwa. Abin da ya burge ni, ko ba cewa ya burge ni ba, ya ɗauki hankali na ma gaba ɗaya. Wato idan ka tsaya in dai da basira ka shigo garin nan, za ka ga abin mamaki na farko shine idan an zo sallah a masallacin shugaba, za ka ga masallacin nan tun daga farkonsa har ƙarshensa ya cika. Cikin masallaci ya cika, farfajiya ta cika, sai ana tattare ma inda ɗan adam zai shiga. Saman bene ya cika. Kuma ka tsaya ka dubi girman faɗin masallacin nan na Annabi da faɗinsa, waɗansu suna cewa ma ita Madinar da iraye ce ma jimlatan aka shigar da ita cikin wannan masallaci. To saboda haka wannan yawan mutanen da kake gani, yawansu ba fa mutanen gari ɗaya ne suka zo suka yi wannan ba. Duk sassan duniya, nahiyoyin duniya, a gurin nan zaka ga kowa ya zo. Yare ne kala kala kala, wani yaren in kaga ka kuma jinsa sai dai ka sake dawowa wannan guri. To sai ka tsaya in dai da basira zaka kalli wannan, babban mamakin da zai baka, wannan wani irin ƙarfi ne da manzon Allah yake da shi.